بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى wanda suke saurarena da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu da nake magana, yau muna wayuwar gari ne na 27 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da wato 13 ga watan 14 a ga watan 11 shekara 2020 daidai, inda kowane lokaci muke ilka'in wato mata yassara abinda ya samu. Wanda suke kallo na za su gana saƙon wanin abin da zan yi magana a kansa shine wato Amirul Fasidina. Shi yake zagin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma da sunan ba Annabi kariya. Za ku ji a wannan mutumin shekara 7 da suka wuce ya daɗe yana cutar mutane. Irin yadda muke yin karatu, idan mun zo mu dinga jan baƙi kalma da kalma muna fassarawa, shi ba haka yake yin karatu ba. Zai zo ya ja layi ɗaya biyu da gudu sai ya fassara. Idan ya fassara su duka lokaci ɗaya sai ya cusa sarransa cikin fassarar. Gama garin mutane waɗanda ba su karatu ba sai su ɗauka cewa lokacin da yake wannan fassarar, wannan kalmomin da yake cusawa na ra'ayinsa cikin Hausa, kaman a cikin wannan larabcin da ya ja akwai su, alhali babu, shi ƙara kayansa. Wannan ya yi daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a kan Yahudawa a cikin suratu Ali ainihin wato Imrana, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, yake cewa inna minhum la fariqan, wallahi a cikinsu ana samun wata jama'a, yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna karkatar da harshensu lokacin da za su fassara littafin Allah. Idan suka tashi sai su kawo wani abu sai su kutsa a ciki, wanda bai yi karatu ba jahili sai ya ɗauka cewa wannan abin da suka kutsa na littafin Allah suka ƙara, litahsabuhu min alkitabi, kai sai ka ɗauka cewa a'a, ai shi ma wannan bayanin da suka yi yana cikin littafin Allah. Kuma Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi, kuma sun san cewa bai cikin littafin Allah, amma wa yaquluna ala Allahi alkadhib, suna faɗan abin da ya shafi ƙarya akan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wahum ya'lamuna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna sane suke yin haka. Wannan mutumi fajircinsa da fasikancinsa ya tabbata. Za ku ji tabbacin cewa shi ne yake so izagi Annabi, sai yake cewa wai an ruwaito hadisan da suke da matsala dole a tantance su. Bari mu ji me yake faɗa.
To sai abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin ne akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shi ne bijar da kai ko shi ake so kwarkwasa ko in mace ta yi, namiji a ce ne kyarkyara ko, to ta zo tana kwarkwasa 5,120. Kana ta rasu alaka biya haja, kana da buƙata ta.
Wanda na ce datsa shi, ku duba 6,072, karashin yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo duk ta yi masa kwarkwasa, amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa.
Wannan hadisi da ya fassara cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta aridu alaiha nafsaha. Wannan amirul fasidina din wal kadhibina wal kha'inina sai fassara kalman ta aridu da ma'anan kwarkwasa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ta aridu da ma'anan kwarkwasa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To haka yake yi. Kuma ni idan na tashi istishhadi yanzu zan kawo ayoyin Qur'ani wanda sai na tabbatarwa da duniya cikakken maha'inci ne kuma maƙaryaci ne, sannan kuma cikakken jahili ne gabansa da bayansa. Kuma na rantse da Allah shi ike zagin annabi. To bari mu ƙarasa jinsa mu ji me yake faɗa.
Wa sawatahu wasu abun kunya, abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce gabara can ta fi ki shawarar nan ce ta zo ta gaya mai amsa. Duba 952. In kana son ka ga amsar karara, to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina ga ko ina sha'awarka.
Kun gani a cikin hadisin ban fara naƙadi ba sai ya fassara kalmar ya Rasulullah inna li ilayka haja, ina da buƙata zuwa gare ka, sai ya fassara shi da sha'awa. Yanzu ba dan jahila ba waye zai wannan fassara? Abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa akan Annabi Yaqub a suratu Yusuf aya ta 68 daidai, ta walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Sai ka zo ka fassara wannan cewa hajatan ɗin nan fi nafsi Yaqub qadaha sha'awa ce. Yanzu abin da Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗa ya ce walakum fiha manafi'u wa litablugu alaiha hajjatan fi sudurikum wa alaiha wa alal fulki tuhmalun a suratu Gafir. Sai ka zo ka fassara shi da sha'awa. Yanzu abin da Allah ya faɗa akan muhajir da ansar ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajjatan mimma utu. Sai ka zo ka fassara shi ka ce haja a nan wajen shine sha'awa. Dan Allah, wai ya tashi dole da ƙarfin tsiya yana so dole sai ya tusa ƙarya da sharri wajen fassara abin da babu a cikin hadisi, ya zo ya cusa ya bashi wata ma'ana dan dai kawai yana so ya ɗauko kwangila sai ya baje sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya fassara wancan kalmar da ya fassara da haja ya ce sha'awa, to ga ayoyin Qur'ani na naka guda uku, kai ma sai ka zo ka fassara su da sha'awa. Bari mu karasa jinsa.
Faƙala ce ummu fulani unzuri ayyas sikati shi ta aka zai laki hajjataki. Ummu fulani fa Ummu Sulaim fa kenan, kuma na da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya ummu fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna mun ƙarar babar sai yake nufi, ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa kenan. Duk wani kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu shi ne fito da ƙarara ta.
Cewa Anas dan Maliku ya ji ya tabbatar da cewa wato babarsa tana sha'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas dan Maliku babarsa tana sha'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da wannan bawan Allah ya bayar da ma'ana gurin fassara wannan hadisi, cewa yana da dalilai. Fulana ɗin nan da ake magana maman Anas ce. Saboda haka kaga a cikin maganganunsa a baya ce Anas yaro ne har annabi ya bar duniya. To in yaro ne ije ya faɗi wannan maganan, yaro a shari'ar musulunci Yana da wani hukunci da ake masa? Idan ku a'a, Anas da yana da wayan da zai iya zuwa ya je ya gane cewa har ya faɗi cewa wato mamarsa tana da buƙatar annabi, buƙata ta sha'awa. Wannan ya ƙaryata shi maƙaryaci cewa ashe ko da yake ta rikici yake cewa Anas yaro ne ƙarami ko da annabi ya mutu, ƙarya yake yi. Bari mu ƙara.
Ga annabi sha'awarsa take, ko ya ce da kike nemi kuke jira ni, zan zo in biya miki buƙatar ki. Fakala ma'aha fi ba'd turki hatta faragat min hajatiha. Ya je same ta a inda ta ɓuya biya mata buƙatar ta. A Bukhari da Muslim.
Anas ya zo ya samu annabi ya ce mamarsa tana kiran annabi, tana da buƙatar shi, tana da sha'awar shi. Annabi ya taso ike ɓanta da ita ya biya mata buƙatarta. Wannan Abdul Jabbar ne yake yin wannan fassarar fa, wanda duk duniya ba malamin da ya fassara hadisin haka, shi ya ɗauko shi. Wannan ina kunna ne mutane su ji, zan zo.
Sun gani da babu wannan da ina kurkuku yanzu.
Wai duk an duba an gani, da babu wannan da yanzu yana kurkuku. Wala mu muna kira zuwa ga gwamnati, lokaci yayi da ya kamata ta kira mutumin nan. Da haka wannan mutumin zai buɗe ƙofa na duk wanda ke so ya zagi annabi a ƙasar nan, zai zagi annabi cikin sauƙi da sunan ba annabi kariya. Bari mu sake dawo da shi mutane su ji daga farko, sai yanzu in yi nagari.
Ta zo tana ta zo gun manzon Allah.
Shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shi ne fitar da kai ko shi ake ce kwarkwasa ko in mace ta yi, namiji a ce ne kyarkyara ko to ta zo tana kwarkwasa. 5120.
To yanzu barin fara da wannan kalman da ya jirkita ya bata wannan muguwar ma'anar, yake cewa hadisi na 5100 da ainihin wato 20. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo shi babu ardil mar'ati nafsaha, babun da ke magana mace ta bujiro da kanta alar rajul salihi, akan mutum mutumin kirki. Me al-Imam al-Bukhari yake nufi da ardil mar'ati? Shine mace ta zo ta ce ina son ka, ka aure ni. Da ya kawo hadisin na haddathana marhum bin Abdul Aziz bin Mihran qala sami'tu Thabit al-Bunani qala ya ce kuntu inda Anas wa indahu ibnatun, ina wajen Anas dan Maliku, a wajen shi akwai yarsa. Qala Anas, sai Anas ya ce ja'at mar'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata mata ta zo wajen annabi, ta aridu alaihi nafsaha, tana bujuro wa annabi kanta cewa in kana so naka aure ni. Wannan fa shine Abdul Jabbar ijirkita ma'anar, ya ce ta aridu, wai ta zo tana ma annabi kwarkwasa. Qala, sai ta ce ya Rasulullah, alaka bi hajatun, kana da buƙatar ka aure ni? Wanda haja din shine ta ce wai kana da sha'awata, wanda na kawo kalman haja guda uku a Ƙur'ani, babu inda zai ɗauki wannan ma'anan. Faƙalat bintu Anas, sai ma ‘yar Anas ta ce ma aƙalla haya'aha wa sau'atahu wa sau'atahu, ka me ya kai ƙarancin kunya wannan matan? Tunda ko yanzu akwai matan da zaka ga in suna son ka suna rubuto maka cewa suna son ka. Akwai matan da zaka ga su suna jin kunyar ba za su iya yin haka ba. Qala, sai ce hiya khairun minki, ita ce tafi ki alheri. Ragibat fin nabi sallallahu alaihi wasallama fa'aradat alaihi nafsaha, ta yi kwaɗayi tana so annabi ya aure ta, sai ta bujuro da kanta cewa ga ta ta kawo kanta annabi ya aure ta. Kuma billahi alaika, ko kai yanzu da a ce annabi yana da rai, yarka ko yakka ko ƙanwaka inda za ta je ta kai kanta wajen annabi ta ce tana son shi ya aure ta, idan Allah ya taimake ka annabi ya auri yarka, ka yi sa'a sirki ko baka yi sa'a ba? Wannan fa shine abin da hadisin nan yake nunawa fa. Amma wannan zindiƙin mulhidin Ya zo yana cewa wai fa ta'aridu alaihi nafsa, wai ta zo gaban annabi tana kwarkwasa. Dan Allah, idan larabcin hadisin nan ba haka yake ba, Abdul Jabbar ya zo ya fassara hadisin nan haka, kara annabi yake ko zagin annabi yake? Zagin annabi yake. Shi yake so ya faɗawa annabi magana ta cin mutunci, ya ga ba zai yiwu ba kai tsaye, sai ya riƙe wani abu, shi yasa sai ya tafi sai ɗauko irin waɗannan hadisan. Kuma ina ƙalubalantarsa da duk wanda yake bin da'awar, zan kawo ayoyin Ƙur'ani in istidlali da su. Kafin wannan babin, al-Imam al-Bukhari sai da ifara kawo wani babi a bayan wannan wanda yake da alaƙa da limami ya kawo abin da yake da alaƙa da wato buju wani abu na buƙata ya bujuro masa a sallah, sai da al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin ainihin wato Bukhari din. Ba wani malami da ya fassara haka. Wannan mutumin saboda yana da wata buƙata ta sai ya ruguza addini, sai ya ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana musu irin wannan muguwar fassara. Saboda haka ma ji ma gani, wani wanda yake ganin ya gane larabci ya fahimce shi, yadda za ka zo ka fassara mana kalman ta'aridu ka ce wai tana kwarkwasa ne ta'aridu. Ga Ihsanul Mannan, zan zo kan ayar da ke Suratul Ahzab, ga shi a hannuna, na babansa ne Malam Nasiru Kabara. Za mu ji kalman da ta zo cikin Suratul Ahzab, shi da ya zo wace ma'ana ya bata, za mu ji. Wannan fa shine abin da wannan hadisi yake ainihin wato nunawa. Amma wannan zindiki, wannan mulhidi ya zo ya bashi ainihin wato wannan ma'anar da hadisin nan ba haka yake ba. Bari sake dawo da shi mutane su ji abin da yake ainihin wato faɗa da kyau. Bari sake kunna.
To sai abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shi ne fitar da kai ko shi ake ce kwarkwasa ko in mace ta yi, namiji a ce ne kyarkyara ko, to ta zo tana kwarkwasa 5120.
Kundi ta aridu, ta zo tana kwarkwasa a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. To da al Bukhari ya kawo babu ardil mar'ati, wanda ardi ɗin can masdar ɗin kalman ara da ya aridu ardan ne, shine ka bujurowa abu. Sai ya kawo babu ardil mar'ati nafsaha, babin da ke maganar mace ta bujuro da kanta alar rajul salihi, ga mutumin kirki, ta ce gani in kana so na ka aure ni. Da ya kawo wannan hadisi, al-Imam al-Bukhari sai ya ƙara kawowa hadisi na 5121, sai ya kawo haddasa ne Abu Hazim an Sahal bin Sa'ad anna mar'atan, wata mace, aradat nafsaha ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ta bujuro da kanta gaban annabi da ma'ana cewa ya Rasulullahi, gani na zo, in kana so na ka aure ni. Faƙala lahu rajulun ya Rasulullahi zawwijniha. Kun gani alaman cewa ta zo ne ba tana kwarkwasa ba, ta zo ne cewa ya Rasulullahi, na zo in kana so na ka aure ni. Lokacin da kuma ku gane cewa ba fa wato shi kaɗai ba ne, da wani sahabi ya fahimci cewa annabi bai da buƙata, sai ce zawwijniha, ka auren man da ita. Faƙala sai ce ma inda me ke gurinka? Ƙala sai ce ma indi shay'un, ba komai a gurina. Ƙala sai ce izhab faltamis walau khataman min hadidin, ka je ka nemo koda zobe ne na bakin ƙarfe a daura muku aure. Fa dhahaba thumma raja'a fa qala, ya tafi ya dawo ya ce wallahi ma wajadtu shay'an wala khataman min hadidin, ban samu koyin ba koda zobe ne na bakin ƙarfe, walakin hadha izari walaha nisfuhu, sai dai ga gyauto na yadda a bata rabi. Qala Sahalun, Sahalun ya ce wa ma lahu rida'un, ba shi da wani mayafi in ba wannan ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa wa ma tasna'u bi izarika illa bistahu Lam yakun alaiha minhu shay'un, wa in labisathu lam yakun alayka minhu shay'un. In ka daura ba abin da za a bata, in ta daura kai kuma ba. Fajalasa ar-rajulu hatta idza tala majlisuhu. Kun ga mutumin ya zauna, ba fa daga ita sai annabi ba ne ma, a'a, a gaban mutane ne mutumin i zauna har sai da majalisi yayi tsawo. Kama imin ki fara'ahu annabi sallallahu alaihi wasallama fada'ahu, annabi igan shi ya kira shi, aw du'iya lahu, ko ya ce a kira shi. Fa qala lahu, sai ce: ma za ma aka min alquran, me ke tare da kai na qur'ani? Fa qala, sai ce: ma'i suratu kaza wa suratu kaza li suwadin yu'addiduha, yana ƙirga wasu surori. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: a na auren maka da ita saboda abin da ke tare da kai na alqur'ani. A cikin Bukharin, kafin wannan babin fa, sai da al Bukhari ya buɗe babul imami, babin da ke magana liman ta'aridu lahu alhajjatu ba'da al-iqama, idan buƙata ta bujuro masa bayan an yi iqama. Kana nufin ka ce al-Imam al-Bukhari yana nufin babul imami, babin da ke magana liman ta'aridu lahu alhajjatu, zai dinga wa mutane kwarkwasa idan buƙata ta bujuro masa bayan an tsere kama. Shi al-Imam al-Bukhari yake nufi? Ba shi yake nufi ba. Ta'aridu lahu alhajjatu, buƙata ta bujuro wa liman, wanda an san irin buƙatar da watakila za ta yi bujuro ma liman ba'adal iqamati. A cikin Bukharin, al-Imam al-Bukhari iqara buɗe babu ardil insani ibnatahu aw uktahu ala ahli alkhairi, babin da ke magana mutum ibujurowa yarsa ko ƴan uwarsa akan ma'abuta alheri. Me yake nufi da babu ardil insani? Shine ka je ka samu mutum ga sallama, kai masa sallama ya fito, ka ce: wane, na zo ga ‘yata ta isa aure, ko kanwata mijinta ya rasu yanzu ba ta da aure, ka zo ka aure ta. Shine ardil insani ibnatahu. Imam Bukhari yana nufin ka je ka wa mutum kwarkwasa ne. Shi yasa wannan mutumin ba ƙaramin maciyin amana ba ne a ilimi. Ina mamakin a samu wasu su amince masa har suna sauraron sa. Wallahi muna raddi ne akan shi a babin lalura kaɗai, don wanda zai zo ya fassara babu ardil insani, babin da ke maganan kwarkwasan mutum, ibnatahu, ka je ka samu mutum a gida kai masa kwarkwasa akan yarka ko yar uwarka, kuma a ce a ala alil khairi. Kaga wannan wace irin fassara ce? Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 5122 a wannan babin, wanda duk ke iya karatu ya koma ya je ya gani. Yace: qala akhbarani Salim bin Abdullah annahu sami'a Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma yuhaddisu, yana ba da labari, anna Umar bin Khattab hina ta'ayyaman Hafsatu bint Umar, lokacin da Hafsa isir na Umar ta zamanto wato bazawara, min Khunais bin Huzafatu Sahami, wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahabban annabi. Fa tuwfiya bil Madina, ya rasu a Madina. Fa qala Umar bin Khattab: atitu Usmana bin Affan, naje wajen Usman dan Affan. Sai ya ce: fa aradtu alaihi Hafsata. Shi wannan kalmar fa aradtu da ya ce na bujuro masa da maganan Hafsa in yana son ta zo ya aure ta, duk wanda ya zo ya fassara fa aradtu alaihi, zai yi ne ka je kana so mutum ya zo ya aure aka kuma ka je ka dinga masa kwarkwasa irin yadda mata ke yi. Amma saboda me zan ce ne, bai kamata in dorawa mamarsa ba dan ba ita tema. In ba haka ba sai in ce in ba dan jahila ba ne, wa zai zo yanzu nan wajen ya fassara fa aradtu alaihi Hafsata, sai na bujuro masa da Hafsa, sai na yi masa kwarkwasa? Wa zai fassara wannan? To haka fa ya fassara wancan kalman ta'aridu. Kaga fa aradtu alaihi Hafsata, sai na bujuro masa da maganan Hafsa idan yana son ta zo ya aure ta. Fa qala, sai ya ce: sa'anzuru fi amri, zan duba. Yace: falabistu layali, sai na zauna wasu darare. Sun malakiyani, sannan Umar ya haɗu da ni. Fa qala, sai ya ce: qad badali, ya bayyana gare ni, Allah a tazawwaja yaumi hada, ba zan yi aure a wayannan kwanakin ba. Qala Umar, Umar ya ce: falaqitu Ababakar na Siddiq, fa qultu, nace: in shi tazawwajtuka Hafsata bint Umar.
In kana so in auren maka da Hafsa yar Umar. Fa samata Abubakarin falam yarji ilayya shay'an. Abubakar yayi shiru, bai dawo masa da amsa ba. Yace wa kuntu awjada alaihi minni ala Usman, na fi jin damuwa a kansa akan matakin da Usman ya, dan shi ya faɗa min gaskiya. Yace falabistu layaliya thumma khatabaha Rasulullahi fa ankahtuha. Yace sai Annabi ya zo ya nemi aurenta, sai na bashi. Yace falaqiyani Abubakar, sai Abubakar ya haɗu da ni. Faƙala, sai ya ce la'allaka wajatta alayya, ba mamaki ka ji damuwa. Sai ya ce hina aratta alayya Hafsata, zai ce ne lokacin da kai min kwarkwasa akan Hafsa. In ba bakin daƙiƙi ba, mulhidi zindiki da yake so sai ya ruguza addini, waye zai wannan fassara? In ka fassara kalman ta'aridu a can, to dole ka dawo nan ka fassara aratta aratta ɗin nan da ma'anin ta ya kwarkwasa. Idan wannan aratta a nan din yayin da yake madinsa yana nufin ka bijiro ma da yakka wani cewa in yana santa, ko mace ta zo ta ce tana son ka, bai yiwa kuma a can kai mai waccan fassara. Kaga falam yarji ilayya shay'an. Qala Umar, sai Umar yake cewa qultu na'am. Qala Abubakar, sai Abubakar ya ce fa innahu lam yamna'ani an arji ilayka shay'an fima aratta alayya, ba komai yasa in da ban dawo maka da wani abu ba cikin abin da ka bijiro min. Kun ga fima aratta alayya, ba cikin abin da kai mun kwarkwasa ba. Wannan mutum, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To yanzu wannan na ɗauki kalman ta'aridu ne da ya fassara shi da kwarkwasa. Da haka yana so ne shi ya zagi Annabi, sai yake cewa wai yana ba Annabi kariya ne. Bari mu tafi ayan Qur'ani don ku gane mutumin nan baƙin jahili ne. Shi yasa ai ina nan ina jiran shi. Wasu daga cikin ɗalibai na san rara gefen da suke, amma ba su isa ba. Kuma dillan da malamin ku ya shigo hannu zai gane cewa wallahi bai yi karatu ba. In ban da jahili, wa zai zo wannan fassarar? Ga ayoyin Qur'ani ba za su ɗauki haka ba, sai kuma ka zo ka fassara haka akan hadisin Annabi. Mu tafi cikin Suratul Baqara, aya ta 235 daidai. Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce? Cewa wala junaha alaikum fima aradtum bihi, babu laifi gare ku cikin abin da kuka bujuro da shi, min khidbatin nisa'i, na neman auren mata. Yanzu dan Allah, wanda ya zo ya fassara wannan ayar ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bihi, cikin abin da kuka yi kwarkwasa da shi na neman mata, ai wannan kamata a kai shi sakatiri kawai. Duk wanda in dai zaka fassara wancan ta'aridu, to aradtum ɗin nan ai ma dincan ne na wancan mudari inda ke hadisin. Ai in dai ka mai wannan fassara, to ka zo ka fassara wannan ayan wala junaha alaikum fima aradtum, babu laifi gare ku cikin abin da kuka yi kwarkwasa, min khitbatin nisa'i, na neman mata. Allah ya ce au akanantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye cikin rayukanku. Ya ce alimallahu annakum satadhkurunahunna, Allah ya san cewa mace in tana idda nan gaba za ka faɗa mata cewa ina son ki. Amma Allah ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, kada ku yi alƙawari a ɓoye, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana sananniya. Sai ce wala ta'azimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdaruhu wa alamu anna Allah ghafurur rahim. Dan Allah jama'a, waccan kalmar da ya fassara ta aridu, ya ce wai matar ta zo tana ma Annabi kwarkwasa. Yanzu wane ne zai zo ya fassara wannan ayar ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bihi, ya ce babu laifi gare ku cikin abin da kuka yi kwarkwasa wajen neman mata? Waye zai fassara wannan ayan haka? Waye zai ma wannan fassara? To in ya fassara hadisin Annaba haka, to ya dawo ya fassara wannan ayar haka. Allah Maɗaukakin sarki banda wannan ayin ya faɗa mana, ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Inna aradna, Allah ce mun bujuro da amana. Nan wajen zaka ce Allah ya kwarkwasa ne? Saboda kai daƙiƙi ne, baka san ba ko Qur'ani ma baka sani ba, ba karanta kake ba. Allah ya ƙara faɗa a Suratul Kahfi, ya ce wa aradna jahannama yawma idil lil kafirina arada, za mu bujuro da jahannama a wannan ranar Ga kafirai bujurwa. Da ka zo ka fassara wannan ayan ka cewa aradna jahannama, za mu kwarkwasa ga jahannama a ranar kwarkwasa. In banda kai mahaukaci ne, ko Qur'ani ma baka karanta baka sani ba. Sannan Allah da ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Zaka ce wa allama Adam al-asma, Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye ga baki ɗaya, thumma aradahum, sannan i kwarkwasa ga mala'iku. Kana so dole wai sai ka ruguza addini. Sannan haka Allah a maganan alkiyama ya faɗa a gurare da yawa, ya ce wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Kaga wa uridu, za a bujiro da mutane gaban Allah sahu sahu. Allah zai ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce yawma idhin tu'raduna la takfa minkum khafiya. Allah ya sake cewa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nari adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. Sannan ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nari alaysa hadha bil haqq qalu bala qalu bala wa rabb qalu alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul adhab bima kuntum takfurun. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, sai ce ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu haula'i alladhina kadabu ala rabbihim ala la'anatullahi ala zalim. Sannan Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan washiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azabi. Sannan Allah ta'ala yake cewa tarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhull yanzuruna min tarf al-khafi wa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa alaihim yawm al-qiyamah ala inna adh-dhalimina fi adabin muqim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa habna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab, sai ce idh urida alaihi bil ashi safinatil jiyad. Wannan fa abin da Qur'ani ya tabbatar kenan. Shi yasa wa'annan muke faɗa musu, ba ku da malami. Yawa malamin ku kwata-kwata ko Qur'ani ba shi da alaka da shi. Shi yasa za mu ga cewa yayin da ya zamanto cewa a cikin Alƙur'ani ana ainihin wato samun abin da ya shafi fi'ilin ara da ya aridu, masdarinsa shine ardan, kamar yadda muka kawo waccan ayar. Amma a arada yi uridu al'irad masdarinsa, sannan akwai arada yu'arridu ta'aridan. Yanzu fi'ilin arada shi kan shi a Ƙur'ani, Allah da ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, sai ya ce arduha ka ardis sama'i wal ardi. Nan wajen arduha ana nufin faɗinta ne. Wal ardi uiddat lil muttaqin, ko wal arduha ka ardis sama'i wal ardi uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Sannan Allah ya ƙara cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Sannan ya ƙara cewa sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-sama'i wal ardi uiddat lil ladina amanu, wanda ita ce ayar da muka kawo. Shi yasa Allah ya faɗa kan munafikai ya ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa. Nan wajen me yake nufi law kana ardan? Nan kuma ba law kana ardan qariban wa safaran qasidan. Da haka ardan a nan wajen kuma ba abu mai faɗi ba, ba kuma yana nufin bujuro da abu ba, ana nufin ganima. Shine magnaman sahalan, inda ganima za a samu mai sauƙi, qasidan wacce tafiyar ba ta da yawa, lattaba'uka, Allah ce da munafikai sun bi ka, amma walakin baqudat alaihim shuqqa, sai dai saboda sun ga tafiyar tana da wahala ne. A nan wajen kuma zaka ga ara da a Qur'ani yana zuwa da ma'anan kaddara ta duniya. Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna ardal hayati ad-dunya, sai ce fa inda Allahi maganimu kathira, sai ce kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Da haka Wannan cewa tabtaguna ardal hayatid dunya, kaga nan kaddara ake nufi ta rayuwar duniya. Haka Allah ya ƙara cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ya ce warithul kitaba ya'khuduna arda hadal adana wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim ardun mithluhu ya'khudhuhu. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa ma kana lin nabiyin an yakuna lahu asara hatta yuskina fil ardi turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Sannan Allah ya ƙara cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Sai ya ce walladhina yabtaguna al-kitaba mimma malakat aymanuhum fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum wa la tukrihu fatiyatukum ala. Allah ya ce wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu ash-sharru kana ya'usa. Kada in sayuridu. Da Allah mutane su yi haƙuri, a an manta ba a rufe layin ba, sai zamanto wani ya kira layin ya tsayar da ainihin wato layin. Allah subhanahu wa ta'ala mun ce a arada shine bijirewa abu, ya uridu ma haka shine linaftinahum fi wa man yurid an dhikra rabbih yasluku adaban sa'ada. Sannan akwai amrinsa irin su ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikina. Sannan akwai masdarinsa a Qur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo cewa in mar'atun khafat min ba'liha nushudan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulhan was-sulhu khairun wa uhdirat al-anfus ash-shuh zuwa ƙarshe, wanda a'rada yuridu al-i'rad. To yanzu abinda muka kawo yanzu nan ga wanda suka saurare mu daga sanda muka fara zuwa yanzu, kun fahimci cikakken cin amanar da wannan mutumin yake da shi akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen fassara su da ba su muguwar ma'anar da ba haka take ba. In ba haka ba, ta yaya za a iya zo ya fassara kalman wai ya aridu, wai ta aridu, wai tana wa annabi kwarkwasa? Sai ga ayin Qur'ani na mun ka, in ka je ka fassara hadisin haka, sai ka dawo ka fassara Qur'ani haka. To yana ganin sanda yake fassaran nan mantawa ne yake yi cewa ma akwai ayoyin da suke cikin Qur'ani da suka kawo irin waɗannan kalmomin, ko rashin alaƙarsa da Qur'ani ne yasa kwata-kwata bai ma sani ba, wallahu a'lam. Wannan shine abin da mai karatu zai iya ainihin wato fahimta cikin abin da shi wannan mufsidin yake ainihin wato yi na ɓanna. Bari mu sake dawo da shi mutane su ji abin da ya faɗa.
Kana ta rasu alaka biya haja, kana ta buƙata ta.
Abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alayhi nafsa ko ta aridu alayhi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shi ne bijar da kai ko shi ne ke kwarkwasa ko in mace ta yi, namiji a ce ne kyarkyara ko, to ta zo tana kwarkwasa 5120. Kana ta rasu alaka biya haja, kana ta buƙata ta. Wanda na ce datsa shi ya yi, ku duba 6072 karashen yana can.
To yanzu yau na ɗauki wannan kalma ta ta'aridu, ina so in ɗauki abin da ya faɗa gaba-gaba ne in ba shi amsa, kuma da ayoyin Ƙur'ani da dalilai. Da aka ya zo ya fassara kalman wai ta'aridu ta zo gaban annabi tana kwarkwasa, bayan ga abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa la junaha alaikum fima aradtum bihi, wanda duk duniya ba malamin da zai iya fassara aradtum da ma'anin a cikin abin da kuka bujuro wa mata da shi na kwarkwasa. Yana nufin in ka bujuro mace kana son ta ka aure ta shine aradtu. Amma Abdul Jabbar saboda zindiki ne, mulhidi ne, ya ɗauko kwangila yana so sai ya rusa addini, sai ya zo ya fassara hadisin annabi haka. To yanzu nan wajen Ihsanul Mannan gashi na babansa, Wannan kalman arada, mace ta bujuro ta kawo kanta wajen annabi ta ce tana son shi, ba wani abu ba ne don Ƙur'ani ya tabbatar da haka. Mu tafi Suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala me yake faɗa a Suratul Ahzab? Ya ayyuhan nabi inna ahlanna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika, har zuwa inda Allah yake faɗa cewa wato wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, mace mumina idan ta ɗauki kanta ta bayar ga annabi. Kun ga in wahabat nafsaha lin nabi, dan Allah wane ne zai zo i fassara wannan kalma da kalman ta aridu ta bujuro wa annabi, da kalman wahabat da Allah ya amfani da ita ta ba da kanta ga annabi? Wace kalma ce ya kamata a fassara ma cewa fassara mai hatsari? Ai kalman ta'aridu ba shi ba ne idan za a bata ma'ana mafi muni irin a ɗauki kalman in wahabat nafsaha, idan mace ta ɗauki kanta ta bayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'ana mafi hatsari. Amma me ake nufi a nan wajen da in wahabat nafsaha? Shine ana nufin mace ta zo wajen annabi ta ce, ya Rasulullahi, gashi na kawo kaina, in kana so na ka aure ni. Shine in wahabat nafsa halin nabi in arada annabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'min. Idan annabi yana so ya aure ta, wannan hukunci ya keɓanta da shi ne shi shi kaɗai, banda raguwar masu imanin mutanen duniya. To ina ganin ko bai karanta Ƙur'ani ne, ko ya jahilci Ƙur'anin ne, rashin alaƙarsa da shi yasa irin waɗannan ayoyin ma a Ƙur'ani sai ya manta. To sai ya je jahilan da ba karatu suke ba na gaban shi waɗanda suke kabbara, sai ya fassara kalman ta'aridu wai tana masa kwarkwasa. To nan kuma sai ka ɗauko wata ma'anar ka bata cewa wa mar'atan mu'minatin in wahabat nafsaha, in ta ba da kanta, shi ma sai ka fassara shi ka ce tana in ta zo ta ma annabi kwarkwasa. Tunda irin wannan fassara yake ta cuwa-cuwa da damfara da fuwan nan da kuma ha'intar mutane. To kun ga wannan Ihsanul Mannan ne na babansa Malam Nasir Kabara, Allah ya ji kansa. Ko shi yasa muke cewa Allah ka ji kan baban, shi dan Allah ya shirye shi. Lokacin da malam ya zo yana fassara wannan ayar in wahabat nafsa halin nabi da Hausa, sai malam yake faɗa cewa idan ainihin wato mace ta ɗauki kanta ta bayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai yake cewa in annabi ya nufi ya aure ta ba da sadaki ba, yake cewa ba ta in annabi ya yi nufin ya aure ta ba tare da sadaki ba, inda ya ainihin wato magana ya ce mace mumina in ta ba da kanta ga annabi, haka ya ce Malam Nasiru Kabara ƙarƙashin in wahabat nafsa halin nabi, sai ce mace mumina in ta ba da kanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, in annabi yana nufin ya aure ta ba da sadaki ba, ta tsarkaka gare ka ba da sauran muminai ba, ka aure ta. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. To me yasa baka zo ka ce gashi babanka ya fassara Qur'ani ba, cewa mace ta zo tana ma annabi kwarkwasa? Sai malaman hadisi ka raina, amma ka kasa raina ubanka, kuma tare da waɗancan sun fi ubanka a gidan karatu. Saboda haka wannan shine ha'incin da mutumin nan yake. Na rantse da Allah shi yake zagin annabi. Kuma wannan matsalar wallahi da hukumomi za su taimaka su kira gwamnati ta amfani da ƙarfinta, a kira mu a kira shi, ya zo ya faɗa mana a nan wajen, idan ba shi yake so ya zagi annabi ba, a ina ne kalman ta'aridu za ta ɗauki ma'anar kwarkwasa? To yanzu na kawo hadisi ƙwaya ɗaya yau, raguwan bayanan da mutanen suka ci a jira na biyu zai zo gobe, sannan na uku watakila ya zo. Kan wannan bayanin kawai da ya na minti 2, yana cewa duk abin nan da na leƙo duk sun leƙo sun su ma sun ji shiru, wai inda abin da ya faɗa ba haka ba ne.
Kawai rashin sa'a aka yi, mafi yawancin shugabannin mu a ƙasar nan ba su damu da harkar addinin musulunci ba. Amma wallahi inda mutumin nan ya damu da harkar, inda shugabannin addini ajandarsa tana gaban su, na rantsi da Allah da yanzu mutumin nan ya daina magana akan addini. Wannan shine. Saboda haka wannan mutumin zindiki ne, mulhidi ne. Duk abin da zaka ji ya ja yayi na fassara, ko ka ji abin yana da muni, to ƙarya ne, ba larabcin ba ne yake da muni, shi fassara shi da Hausa dan sai ya munanta abu. Haka yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yake. Da haka yanzu na ɗauki kalma ɗaya ne, gobe zan ɗora daga inda ya tsaya, zan kuma ba shi cikakkiyar amsa. Kuma mu gushe ba muna masu tahaddi yawa. Wayannan 'yan ƙananan yaran da suke aikawa da Sarki Zaki saƙo, suna nuna cewa ban isa ba in tattauna da malaminsu. Sun san cewa malaminsu ya taɓa min raddi. Zan yi karatun awa 1 da wani abu, ya samu lokaci ya min raddi na awa 5 da wani abu, amma bai da lokacin da za a tattauna matsalar addini da shi. Duk cikin kuwa na dan ma ban tattauna da su ba, ba su san yi magana da su ba, ballantana ne yanzu. Wanda wani yaron in ka kalle shi, ko da na fara munakasha ta addini a faɗa in faɗa, shekaru na sun girma na shi. Shine zai zo yana wanda irin wannan fassarar malamin ku yana cuwa-cuwa da ha'inci, jahilcinsa yana fitowa a fili, har kuna ɗauka ma kuna da malami. Wannan shine fa. Saboda haka duk wani, ni na san cewa ni na sani, na sani, ni na sani, na san cewa abin yana damun ku. Ba wanda raddin shi yake ɗaga muku hankali sai ni. Wani yana turo min saƙo wai aiki ya gani. Na ce ƙwarai, ai wannan aikin yadda ka san ka ci abinci kai numfashi kana jin daɗi, ni ma hakan mutum ya da ɓanna in baje ta haka nake jin daɗi. Awa 24 banda karatu ba abin da nake, ina da cikakken lokaci kuma Allah ya ban lafiya. Shi yasa in ka zo kamar raddi na awa 1, ina da lokacin da zan yi karatun awa 10 a kanka in ka isa in yi raddi a kanka. Ina da wannan lokacin. Saboda haka wannan shine. Saboda haka kai kake ganin aiki ya kama ni, dama ni yanzu in ban tsaya na duk wanda ya ɗauko ɓanna in baje ta ba, ai na ci amanar sunnan manzon Allah ai. Na ci amanar sunnan manzon Allah ai. Shi yasa ina nan, gobe ma ku jira zan ƙara. Kuma abin da na faɗa yanzu, na ce in ba jahilci ba da cin amana, in kun isa yadda ya fassara kalman ta'aridu, duk ayoyin da na fassara a Qur'ani sai ku fassara fi ma arattun bi cikin abin da kuka yi mata kwarkwasa. Shikenan, babanka ya taɓa neman aure ai, kai da zaka zo ka bashi kariya. Tunda babanka kafin kai ka zo duniya sai da ya je ya auri mamakka sannan ka zo duniya, kaga sai ka zo tukunna daga kan babanka sai a fara. Shi ma sai da ya je ima mamakka kwarkwasa tukunna sannan ya aure ta, inda shine ma'anan ta'aridu. Shi ma sai da baban nasa ije i kwarkwasa, inda shine ma'anar ta'aridu, sannan ya auro mamar tasa. Tunda Allah ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bi min katibatin nisa'i. In ba za ka fassara wannan akan Qur'ani ba, ya za ka je ka fassara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan kai yanzu bai dace a fassara fima aradtum bihi cikin abin da kuka yi kwarkwasa da shi ma, kana jin bai kamata a ce babanka ya je neman auren mamanka ma, a ce ya ji ya yi kwarkwasa arattun da ma'anan abin da kuka bujuro da shi na neman aure shine dace da ayan. Dan mai malamin ku zo ya ɗabbaka wannan akan manzon Allah? Saboda rashin mutunci da rashin sanin ya kamata da tsinan cewa na ka ɗauko kwangila kana so sai ka ruguza karanta wa annabi. Magana ta ƙarshe da zan karanta, wannan littafin gashi a hannuna, Mustahabbati Zuwat Adabu Lailati Zifaf na Shi'a ne, tunda ya ce kaso 75 Shi'a sun fi ahli sunna gaskiya. To wannan ya kawo shi a babu jawazin nazri ila wajhi mar'atin yuridu tazwijaha, babin da ke magana halaccin namiji ya kalli mace idan yana so ya aure ta. Irin wannan riwayar da su 'yan shi'an da kace abin da ke gurinsu kaso 75 nan gaskiya take. To ga hadisi sun kawo, Daga Zur'ata bin Muhammad ya ce kana rajulun bil Madinati, wani mutum a Madina, ya ce lahu jariyatun nafisatu, yana da baiwa mai tsada. Fa waqa'at fi qalbi rajulin, sai santa ya afka cikin zuciyar wani mutum. Wa a'jaba biha, sai sannata ibirge shi. Fa shaka zalika ila Abi Abdullahi, sai ya kai kuka wajen Abu Abdullahi, yana nufin Jafaru Sadiq kenan. Fa qala lahu, sai ya ce masa ta'arrad li ru'yatiha. Me yake nufi da ta'arrad? Ka bujuro ka ganta. In ka fassara ta'arrad to littafin shi amma da kace su suke da gaskiya, sai ka koma ka fassara ta'arrad, ka zo kai kwarkwasa saboda ganinta. Wa kullama ra'aitaha faqul as'alullaha min fadlihi alhaditha wa fihi annahu fa'ala dhalika fa'urida. Kaga fa'urida li sayyidil jariya bi safarin wa arada an yudi'aha inda dhalika ar-rajul fa'ama faba'ahu iyahu. Kaga sai sake kawo kalman fa'urida. Kaga kalman fa'urida aka bujuro lisayyidil jariyati. Kaga fa'urida aka bujuro da ita ba da ma'anan aka yi kwarkwasa da ita ba. Wannan shine abin da za mu faɗa yau. Saboda haka wannan mutumin shi yake zagin annabi, ya ja larabcin da ba haka fassarar yake ba, ya faɗawa annabi bakar magana, kuma ya ce wai yana kara annabi ne. Sannan ya zo wa malaman hadisi ƙarya. Kuma na rantse da Allah, kamar da na faɗa shekara 7 da ta wuce, na ce wannan mutumin shi an cinsa sai ya bayyana, kuma abin izo ya bayyana. Wallahi in ba tuba ya ma, nan gaba sai ya faɗi kalmar da duk wanda ma ke shakka sai ya daina shakka ta wannan mutumin arne ne, ya fita addinin musulunci. Wannan shine. Saboda haka wannan nayi na ɗaya maganar da ya faɗa cikin wannan odin da bai wuce minti 2 ba. Yanzu dai kun ji kalman ta aridu ya fassara shi da ta yi kwarkwasa, bayan ƙarya yake, maha'inci ne. To ku jira ni gobe za ku ji raguwar ƙarashin. Kuma wannan 'yan shi'an da gashi na faɗa a wannan littafin a shafi na 138, sai ka je shi ma sai ka ce gashi nan an yi kwarkwasa. Kuma gashi nan wannan littafin Usulul Kafi ne na 'yan shi'an da ka faɗa kake cewa ai kaza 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 kaza. Gashi ya kawo babul mar'ati tahabu nafsaha lirrajuli, babin da ke magana mace ta ɗauki kanta ta bayar ga namiji. Shi ma sai ka je ka ɗauko na 'yan shi'an sai ka fassara, ka ce mace ta bayar da kanta ga namiji shine ga wata mata ta zo wajen annabi ta ce ya fasikanci da ita. Tunda haka kake wa hadisan annabi fassara, haka kake. Da haka ya kawo hadisi, ya kawo hadisai a cikin wannan babin, sai ka je ka duba ka gani. Saboda haka muna kira zuwa ga na gabansa. Tun da nake magana akan karatu ban taɓa faɗar wata magana ba na ce ga ta a littafi aka je aka duba ba a gani ba. Su kuma ya faɗa so da yawa an duba ba a gani ba. Ya ce a kawo masa an kawo, ya ce akwai an ce babu, kuma ya kasa kawowa. Wannan shi ne. Saboda haka shi yake zagin annabi, mutumin da izo ma saboda rena annabi ya kamanta kansa da annabi cewa in an kashe shi ma annabi aka kashe, saboda reni. Annabi ya kaskanta ya wulaƙanta ne ya dawo kamar ka, shi yasa in an kashe ka an kashe annabi. Ko a'a kai darajar ka ce ta ɗaukaka ta kai daidai da ta annabin, shi yasa ka ce in an kashe ka an kashe annabin. Kowa ya san wannan maganar da ya faɗa, wanda da ita zan rufe. Da haka ba abun mamaki ba ne idan ya faɗi wannan maganan, shine in ya sarik faqad saraka akul lahu min qablu, in ya yi sata dama ai dan uwansa ya taɓa yin sata kafin ainihin wato wannan lokacin. Ya faɗi wannan magana, mun sha kunna ta a nan wajen, ya faɗi wannan maganganun. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Da haka ‘yan uwa sai su tara gobe za su ji zan ƙarasa ragowar maganganun da yi. Saboda haka wannan shine. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.